Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, abin mamaki baya ƙarewa. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku yacce aka gwabza zazzafar muƙabala, ko in ce zazzafar tattaunawa tsakanin almajiran Afakallah, wanda yake almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ne, wanda ya ɓalle daga jikin Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya ce yanzu ya bar Dr. Idris Dutsen Tanshi, shi ya gane gaskiya da'awar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi da'awa ce wacce ba ta kan layin sunna, da'awa ce ta ɓata. Inda kuma za ku ji yacce tattaunawa wannan ta kasance wanda aka yi da almajiran Afakallah ɗin da almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi akan bijiman malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda aka fafata muƙabala akan ziyarar da Afakallah ya kai wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda su almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi a yacce Dr. Idris ya ɗora su a kai, haramun ne a ziyarci wani malami na ɗariƙa da sauransu, kamar yacce tattaunawar ta nuna, inda su kuma ɗaliban Afakallah suka nuna cewa abu ne mai kyau. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka ce da'awar Afakallah ya ce da'awar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake da'awa ce ba ta sunna ba, ta kauce hanya, da'awa ce ta ɓata, da sauran abubuwa dai da aka tattauna. 'Yan uwa, ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka, ku sha mamaki a game da ci gaba da tattaunawa wannan da suka yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Malam Afa Misbah, ka shake platform. To ga Malam Mamu, bari in je in doko sa. Ikon Allah. Gaskiya. Malam Mamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Don Allah ka takaita masa menene hujjanka?
Hujja na shine ai nake gaya mai cewa shi bayi da bai kawo mana wani matsaya ba fa a addini. Ba wani magabaci da ya kawo mana akan maganar shi. Shi dai kawai ya ce bai kamata ba ne. To ba za mu yi amfani da ra'ayin shi ba. Yanda yake da wannan ra'ayin, wani yana da sabanin haka.
Malam
Sheikh Afakallahu kuma na faɗa.
Yawa.
Sheikh Afakallahu ya bi sunnan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, wanda duk wanda yake ikirarin shi ɗan Ahlus Sunna ne a Najeriya kan tagaryan ko waɗanda suke ikirarin ƙungiyar Izalatu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya, kamar ni ɗinnan, ni ɗan Izala ne kan tagarya tabbas. Duk wanda yake wannan da'awan, to Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake bi, ya bi shi kuma da sunnan shi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya sha kai ma malaman ɗariƙu na Najeriya ziyara har inda suke, har gidajensu. Na ba da misali da Sheikh Nasiru Kabara, wanda Sheikh Nasiru Kabara ya ma zo shi ma nan Kaduna, nan Sultan Bello, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, aka zauna aka tattauna, aka yi magana akan rage zagi da cin mutunci tsakanin musulmi. So ba laifi ba ne, Allah bai yi laifi ba, sam bai yi laifi ba.
Shi
Wannan ma ya bi sunna ne ma.
Ka fahimci Malam Misbah, wai yayi godiyan amma ya saya matsayinsa daga kan mimbari ko kuwa kan ya saya daga nisansa, amma zuwa gidan shine
Sai ya ba mu misali da manzo sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan, wai
Ya ba mu misali da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Malam Misbah, wai ka kwatanta da sunna na ma'aiki mu gani, zuwa gidan yayi zama ba daidai ba da kuma
Barkaji, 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 hadisai da dama sun zo. Malam Afakalla, Malam Muhammad, hadisai da dama sun zo
Na'am.
Kana ji?
wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake jinjina ma Sayyidina Usman akan kuɗaɗen shi da abubuwa da dama da yake ma addinin musulunci hidima, Sayyidina Usman, saboda an yi amfani da kuɗaɗen shi sosai, da dukiyar shi wurin kafa addinin Allah.
Malam Misbah, ka bashi dama.
Hadisai da dama sun zo akan acknowledging da manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa Sayyidina Usman.
Malam Mamun, bari mu ji hujjan Malam Misbah. Don Allah ku takaita so mu doki wani kwala guda biyu mu dasa aya.
Yawwa. Malam Muhammad.
Na'am.
Duk da dai ba jin shi ba nake sosai, amma dai misali kaga an zo kan wata gaba ne wanda yake bai kamata ba a wannan lokacin, ko da ya ce wani na ji yana cewa ziyara kaza ko malaman Ahlus sunna ma suna zuwa ko wani abu kuma makamancin haka, wannan duka ba dalili ba ne. A wannan lokacin bai kamata bai kai mishi ziyara tsakani da Allah. Dan saboda abin ya ba ni ne da nake maka wannan magana, wallahi mutane a duniya abin ya ba su mamaki ƙwarai da gaske. Kuma ma in aka biya wannan ma, ko da wasu malaman ma suna kaiwa malamin bid'a ziyara, shi me hukuncin ma kaiwa malamin bid'a ziyara a musulunci? Me ya kai ma kaiwa malamin bid'a ziyara? Kuma malamin da a baya kai kanka ma a cikin maganar kama ka sha cewa malamin mashirki ne, to kuma ya za a yi yanzu yani ya fita daga shirkan ne kenan, ya koma Ahlus sunna ne, ko ya ne aka kai mishi ziyara tsakani da Allah? Ya mishi godiya akan mumbarin shi.
Malam Misbahu, in ka doko wanga kadiya, an samu malumma da yawa da kuskure. Yau sun ce kaza, gobe sun ce kaza, yau sun ce kaza.
Malam Muhammad, babu laifi. Malam Muhammad, shi kuskure ba laifi ba ne.
Okay.
Amma a wannan gabar, a wannan kan gabar, ko da zai kai wa Dahiru Usman Bauchi ziyara, wallahi a wannan lokacin yana so ne ya nuna wani abu tsakani da Allah. Mu abin da muka fahimce shi kenan. Ko yana so ne ya sa wa wasu su ji ba daɗi ko wani abu makamancin haka. Amma wallahi a wannan lokacin bai kamata bai kai wa Dahiru Usman Bauchi ziyara.
To shi sa
In zai godiya ko kai ko a mambarin shi yayi godiya, kuma ma misali wa ya tabbatar mishi da Dahiru Usman Bauchi shi ya ce a sake shi? Menene dalilin shi na cewa Dahiru Usman Bauchi shi ya ce a sake shi? In akwai dalilin da aka ce Dahiru Bauchi shi ya ce a sake shi.
Malam Misbah, kaman ka zo daga baya ne, an yi bayani yanda an ka yi har aka je masa gaisuwa, yanda Malam Tahir Bauchi ya fada, ya kira gwamna, gwamna ya amsa ya ce to baba an gama, ko kuwa na ji an gama, za a duba yanda za a yi. Ai su yi bayanan nan duka, ina kan ka zo late.
Na rantse da Allah malam, ka gani ba malami ba ne.
Na'am.
Amma wallahi in dai gwamna bai sake ni ba, he da wannan malamin bid'a da ya doka mishi wa ya ce ya sake ni, ya sake ni, wallahi ba zan gode ba. Ni ko gwamnan ba zan gode ba.
To shikenan.
Allah ne ya fito ni kawai, ni ba gwamna ba ne, ba malam ba ne, Allah ne kawai ya fito ni.
To shikenan. Shikenan.
Yawa, dogaro na da Allah shi ne ya fito ni, amma ba malam ba, ba gwamna.
Tauhidin Malam Misbahu na da ƙarfi, shi wai bai yarda da kowa ba, shi dai Allah ya fi da shi. Mu sai kai haka mu ɗauki wani kwala
kawai ya doka Allah fi da shi. Kuma ya zo ya ci gaba da da'awar shi. Kuma ya nuna Allah ne ya fita shi, banda Allah babu wanda zai iya mishi. Wannan shine kawai.
Kuskure Malam Afakalla ya je gidan Sheikh Tahir Bauchi ya je ya gode masa.
Amma gaskiya Mun ga kuskuren shi.
Bai kamata ya yi haka ba. Na fahimce ka.
Gaskiya ne.
Ni na fahimce maganan ka. To shikenan, bari mu je na gaba, ya haƙuri. In kana da kuma karin bayani ka dawo.
Na gode, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, malam.
Ɗaya a addini ba.
A dan ba sakan 30, sakan 30.
To shikenan, muna ji.
Na'am. Kaga bai kawo mana hujja ko guda ɗaya ba, mu kuma mun kawo masa abubuwan da ya faru, tambayar kamar tambayar da walidai bai ba shi amsa ba. A cikin manya-manyan malamai na sunna akwai Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, hotunansa ta yadu da dama, ina ga shekaran da ta gabata ne wanda ya kawo ziyara ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Me yasa shi ba a ta ce ya je ya karɓi ɗariƙa ba? Me yasa shi ba a ce ya karɓi ɗariƙa ba? Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Zuwa ziyara ma malamin tarika duka kuskure ne.
Eh, to a fahimtarsa ne. Sa'annan Sheikh Abubakar Giro Argungu, akwai bidiyon da ta gabata da aka ga bidiyon ta yawo sosai a social media, inda sun haɗu ya ziyarci Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ina ga ranar Arfa ne a shemansa, har suka ta wasa da dariya, yake ce shi Sheikh Giro Argungu ma yake tsokana, yake ce ka yau na dawo da kai izala, suka yi dai irin wannan. To me yasa shi a wannan lokacin ba a ce shi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Sheikh Abubakar Giro ya dawo dan biɗa, ya kai ma dan biɗa ziyara ba?
In ka fahimci Malam Misbah, wai a cikin yanayin da ake ga zuwa wurin sa ko sai kan mimbarin sa ya gode ma kuskure ne. Shi yasa bar mu je na gaba don Allah.
Wato Malam Muhammad, ko fa gane wani abu, akwai abin da nake so.
Wani yanayi ne ake ciki?
Akwai abin da nake so ku gane da su 'yan uwana da muke firan nan tare da su. Malam Muhammad, kuna ji na?
Na'am. Na'am.
Akwai abin da nake so ku gane fa da su 'yan uwana da muke firan nan, ku da muke firan nan tare da ku ɗaliban shi Sheikh Afakallahu.
Su ko innan mutanen shi su kansu Sheikh Isa Ali Fantamun da su Gira Argungun rahimahullah ba su faɗauke su yan ahlus sunna ba. Bari in gaya muku, ina jaddada muku wannan saboda su inda sun ɗauke su yan ahlus sunna ne, da wa'innan abu wannan abun ma a kan shi Sheikh Afakallahu da ma bai mata su ba. So mutane ne wanda suke ginuwa akan ra'ayinsu. Kamar shi wannan ya gini ne akan ra'ayin shi. Na kawo mai hujjoji da dama magabatanmu na nan kusa, na kawo mai, na bashi misali akan sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda da dukiyan shi ake ma aka gina addini. Kai an ma gaya mana cewa addinin Islama ta tsaya da kafafuwanta da dukiyan wannan sahabin ne, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yana mai godiya, kuma ana jaddada mai cewa yana daga cikin waɗanda suke da menene kamar automatic ticket ma na shiga aljanna sanadiyan abubuwan alkhairi. So idan ko har manzo sallallahu alaihi wasallam da girman shi da darajarsa da kimansa zai kalli wani sahabi ya mai godiya akan wani abun alkhairi da ya yi, to menene laifin Sheikh Afakallahu in yi ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi godiya? Menene laifin shi? Bai ba mu hujja ba.
Wai ba
Bai ba mu ba. Na ba shi misali da Sheikh Abubakar Mahmud.
Wai ba tabbas kamar Sheikh Dahiru Bauchi ba tabbas kamar shi ya taimaka.
Wannan ra'ayi
Kuma in ko da ma shi ya taimaka da shi da kowani ne, shi bai Allah ya fi da shi ba wani mutum ke
To sai ya gaya mana wane ne ya taimaka aka ciro shi.
Wai Allah ne.
Sai ya faɗa mana wane ne.
Wai Allah Allah Allah.
Wallahi billahi akwai bidiyon da na gani, akwai bidiyon da na gani, ɗaya daga cikin ɗaliban wancan ɓangaren yake cewa wai Dr. Idris Abdulaziz ɗin shine ya ba da ya taimaka aka sako Sheikh Afakallahu. Kila ƴan uwa sun ga wannan bidiyon. Akwai wanda yake wannan yayi wannan maganan daga cikin wayancan ɗaliban. So yake yi ya ce ai Dr. Idris ya kamata ya godewa, amma ya je yana godewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Again, shi kuma shi wancan bawan Allah, wancan malamin namu Dr. Idris, cewa yayi shiru akan wannan maganan, ba zai ce komai ba. Shi Allah kawai ya yake godewa, shi ya fito da shi. Amma ɗalibin shi kuma yana ƙoƙarin Afakallahu ya gode ma wani mutum ba Allah subhanahu wata'ala ba. So akwai tifka da warwara a cikin wannan al'amarin.
Don Allah ku bar mu je kwala na gaba, mun doki kwala kaman guda biyu shi mu dasa aya, ku yi hankuri.
Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu dace.
Malam Muhammad, ga Fadila nan na kira, ita ma a ɗauka ta toha albarkacin bakinta.
To da turo text. Salamu alaikum.
Rana.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Na'am.
Ina muku fatan alheri.
Muna godiya, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Abdulaziz Muhammad.
To Malam Abdulaziz, a takaita muna daga nan.
Ina kira daga Cote d'Ivoire, Abidjan.
To, muna jinka, a takaita za mu dasa aya.
Malam, zan takaita a kan wannan zancen da nije ana faɗi na akan Afakallah.
Na'am.
To, kasan malaman su da kansu ne ba.
To.
Kamar su ne sun ka nuna cewa kamar wanda a bisa wannan aƙida kamar ahli sunna bai kamata ma ya zo ya ziyarci ko ya halatta halaka da kamar ɗan bidi'a. Su ne sun ka ce haka ai ko?
Iko Allah. To muna ji.
Eh. To yanzu akan haka me yasa shi malami da kan kanshi kai da ke wannan karatun koko kai da ke karantar da mutane akan wannan aƙidar, kuma yau sai a ce ka zo ka ziyarci a ce ɗan bidi'a.
Na'am. Na'am. Yasa Bari mu ji pointin ka, yasa yayi kuskure, bai kamata, me ya kamata yi?
Kawai kan mutane ƙwarai.
Bari mu ji pointin nan.
To wanda ce min ya ce in bar bai kamata in samu in zan halaka da ɗan bidi'a ba, saboda mai yiwuwa yana iya ya sake min tunani ko ya min. Yanzu ya yi shi akan haka ya ce yanzu ya sa ni Yau ban da halaka da waɗannan 'yan bid'a, sai ni ga shi yana zuwa yana da halaka da su. Kaga abin yana sa matsala.
Gaskiya. Gaskiya.
To shi ni a nawa gani gaskiya, inda ina bisa kan wancan matsayi kamar karatun nashi kenan yayi kuskure.
Okay.
Yayi kuskure.
Yawwa. To Malam ina jin ka.
Akwai
Malam Jamilu.
Lalle a nawa gani yayi kuskure wannan.
Malam Abdulaziz, gabanin kace yayi kuskure, she ka gwada kuskurensa. Kuskurensa ni jiya ya ce kara ya alaka da dan bidiya, she yawa shi ya te. Ka fahimce su Malam Wali, Malam Jamil da Malam Wali su yi bayani cewa shi Sheikh Tahir Bauchi shi ya buga waya ya ce jikansa ni wanda muke kira Malam Fakalla, shi yasa gwamna ya yi hankuri ya fidda shi cikin kurkuku, ya san yadda za a yi a fidda shi, shi gwamna kuma ya yi yadda za a yi har aka fidda shi. Shi yasa kai har wayo kana ga kuskure ni ya je ya yi gaisuwan, ya je ya gaida shi, ko dai a'a a ko yadda zai yi ba shi ya je wurin ba.
To idan an ka shigo ta wannan hannu kamar wurin kamun da an kai ma shi Afakalla, kaga sai an samu dalili kamu. To amma kamar ga zargin da mutane ke yi, su yan bidiyan ma suna da hannu ciki.
Na'am.
To kamar ga haka yanzu idan suna da hannu ciki sun ka sa an ka kama Afakalla, kuma har sai sun ka kewayo da ba sun ka ce a sake shi.
Na'am.
To ga wannan matsayin ni sai in ga idan yana matsayin Afakalla ba za ta yi wa ba ma in zo in ce zan maka wani godiya ba.
Shi yasa da kai a naka fahimta.
Da kai saboda shi a dalilin zuwa na kurkukun jin shi yasa abba zan zuwa in maka gaisuwa ba ko in gaida.
Wannan zato ne ai.
To.
A zato fa yake magana. A zato yake magana.
Malam Abdulaziz, wai zato kake magana?
Zato fa yake magana.
Eh to ai haka ne.
Hukunci saboda Allah zai tsaye da shi.
Ai nice ba, ai da man na gani nice. Nice ba, nice ga yadda aka gayi dalilin kamun shi Afakalla, menene a dalili yanzu? Sai ga zato kamar da kai ka gafa ina zuwa zato dukkan mu zaton da ake suna da hannu ciki.
kaga mu A'a, shine na ce kakka yanke hukunci, saboda duk wanda ka yanke hukunci a kan shi za ku haɗu da shi ranar tashin kiyama. Allah zai muku shari'a. Gwara ma ka ce in zato kake kana zaton kaza, amma kakka yanke hukunci. Ni a wannan ina ma taimakonka nike yi saboda haɗuwanka da Allah subhanahu wataala, shine gaskiyar magana.
To ni kaga dai bisa ga wannan matsayin da kamar irin zancen da ni gai, inda yan bisa haka ne Afakalla ya yi kuskure.
Okay. Shi yasa kai dai naka ni na fahimce ka, ko da shi Sheikh Tahir Bauchi ya taimaka aka fidda shi, har wa yau bai kamata ya je ya gaida shi ba, kuma bai kamata ya yi masa godiya ba. Naka fahimta kenan.
Na fahimta haka ne Malam Muhammad. Yanzu kai ka zo ka ce min Malam Muhammad wannan wurin kada ka zo wurin, wurin bai da kyau. Sai ni ganka wurin, kaga kai yanzu na farko na ɗauka da zai maka nan akwai wuya ima ɗauka da nake maka da kamar dibin da nake maka dan nan, wannan ganin ba shi zan maka ba.
Ni na fahimce ka, amma ni na fahimce abin da kake nufi. Yanzu a taƙaice dai kai kana nuni tun da jiya an ce misali Malam Fakalla ce ba haraka da dan bidiya jiya. She yau ya zo dan bidiya kuma ya zo ya taimaka masa cikin masuwan da yake.
haka
Wato ni na fahimta, mu duba kamar ya bari iya akwai familin shi, wato yaransa da kuma matansa. Dole mun san ciyarwa na hannun Allah ne, amma in dai na cikin masuwa kamar ni Muhammad ban san ba, ni ba malami ba ne, amma ni dai na cikin masuwa she wani ya zo ya taimaka mini, ko da kafirin da kafiri ko ya zo ya taimaka mini domin in koma back, in koma wurin iyalaina da kuma yarana, in ci gaba da rayuwana, ina ga ya kamata in gode masa. Ni nawa fahimta, ko da kafiri ne, ko da shetani ne, ina ga ya kamata in gode masa.
To ita ka san wannan Malam, to shi dai
Ah, ni na fahimta
ra'ayi ne na fahimta, na gane
Malam Muhammad.
Na'am.
Malam Muhammad.
Malam Muhammad. Malam Muhammad.
Na'am.
Malam Muhammad, bari in bashi wani misali. Yanzu bari in baku wani misali. Sai ka ɗauki kaman Palestine, kaman Gaza, yanzu kaman Gaza. A halin da ake ciki a Gaza, people are starved. Suna buƙatar abinci, suna buƙatar ruwan sha, suna buƙatar aid kawai, taimako. Wa'innan 'yan Isra'ilan da ke kai musu hari, ai Yahudawa ne da wasu nasaru a ciki, kuma Turawa ne.
Haka.
Ai akwai aid da yake zuwa daga su Germany, daga US, da akwai ma wani World Central Kitchen da aka kashe mutanen su kwanaki, ba Turawa ba ne?
America da Haka.
Sosai.
Suna kawo musu aid, ba su karɓa?
Dole su karɓa kuwa.
Ba su ci? Oh, idan aka kawo abincin kar su ci kenan. Wato mutane ma fa suna manta ka'idoji na addini. Akwai ma fa inda kaga an haramta mana cin alade, an haramta mana cin mushe, amma a musulunci akwai inda cin mushen ya halatta, akwai inda cin aladen ya halatta.
Hadisi ne mai kyau.
A ka'ida ne na addinin musulunci.
Na'am.
Ya subhanallah.
To, Malam Abdulaziz, bari mu doki next caller.
Allah ya sa mu dace.
Bari mu ji ka na
Malam Muhammad, Malam Muhammad.
Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Okay, Malam Gabanin kai magana, bari mu ji Malam Jamil.
Malam Muhammad.
Malam Jamil, a takaita don Allah, mutane uku mu dasa aya.
Kaman ƙarin bayani akan ziyarar ɗan bid'a. Shehul Islam Ibn Taymiyyah sun rayu da ɗan bid'a Ibn Makhluf, wanda an samu ya ziyarce shi har lokacin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah aka kama shi da hannun shi Ibn Makhluf, amma da aka samu shi ya rasu Ibn Makhluf, almajirinsa Ibn al-Qayyim ya zo yake ce masa, kayi murna wane ya rasu. Nan take Shehul Islam ya masa faɗa, ya ce da mu je da mu yi taziya ma iyalansa, da mu tambaye su in suna da wani buƙata mu taimaka musu. Wannan bai zama hujja ba wannan? Annabi Musa ya rayu a gidan kafiri Fir'auna. Kuma na Hajiya.
Muna jin. Na muna jin, ya ci gaba.
Gidan
Annabi Musa ya rayu a gidan kafiri wanda har yake ce ba mu raine ka ba, mu muka raine ka. Wannan bai zama kafiri ba. Hasali kafirin ne ma ya raine shi, ya tashi a gidan kafirin, amma kuma ya zo yana da'awa ma kafirin.
Haka yake.
Sa'an nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai babbansa kafiri ne. Manzo Allah yana zuwa ya ziyarce shi, kuma yana cikin waɗanda suka taimaka wa manzon Allah wajen isar da da'awansa, kuma kafiri ne bai musulunta ba. Sai a ce kuma manzo Allah ya zama kafiri saboda haka. Lokacin da ake tsananin tsananin yaƙan musulunci, kafiran suke yaƙan musulunci, amma shi yake taimakawa manzon Allah. Kuma manzon Allah yake zuwa ya ziyarce shi, yake masa godiya. Duk waɗannan hujjojin an mance da su, waɗannan abubuwan da suka faru an mance su sai yanzu.
Akan kafakan lahu duk an mance. Na gaya muku akan aƙidan da ake ɗaura mutanen mu akai fa mummuna ne fa. Wallahi wallahi
akwai kuskure, abu ne da mun san kuskure ne
da ake ɗaura mutanen mu, wannan ba aƙidan Ahlus sunna ba ne. Hujjoji dubu nawa muka kawo a nan. Gaskiya al'amarin da al'ummar mu take kai
Malam Abdulaziz, ku bar mu ji Malam Abdulaziz, mu ɗauki callers guda biyu mu dasa. Na Malam Abdulaziz, ku yi hankuri.
Maganar da na ji shi wannan wanda ya kira daga Saudi Arabia ya yi magana akan maganganun da malam ya yi na a kurkuku ta wajen Abu Aisha, yake magana kuskure ne kamar tufka da aurora. Malam ya fahimci kuskure ne wanda ijma'i ne na Ahlus sunna, ka kira sunan shugaba akan mimbari ka ci mutuncinsa kuskure ne, ya kauce ma aqida Ahlus sunna. To dan ya fahimci ya yi kuskure ya kuma fito ya gwada duba duniya ya yi kuskure, sai a ce ya yi saranda ya zama ok jarumi. Shine wanda ya fahimci kaza kuskure ne, na fahimci kuskure na yi, amma saboda kar a ce mun ni ba jarumi ba ne, sai in doge akan doge zama Bani da kaifi in doge, na rasa menene ake faɗa da karin maganan nan.
To ai yanzu su akan abin da fa suke kai, bari ka ji. Akan abin da suke kai, abin da na lura da dama daga cikin irin wannan karantarwan shine duk wanda ya fito zai iya tsageranci, ya yi zage-zage, ya farfaɗi maganganu da cin mutunci, kamar kaɗa kowane malami, kamar kaɗe shi kawai, ka faɗi abin da ka ga dama, shugabanni, 'yan siyasa, 'yan waye, ka zagi kowa, to sai kai mabiya.
Eh, shine jarumta wajen.
Shine an fi san za a fi sanin ka, daman kana nema kai suna, shine ka zama jarumi.
To bari mu ji bari mu ji maganan caller na ƙarshe, matsayinsa, she mu doki caller.
To ai abin da yasa yanzu suke tunanin Allah ya sa mu dace.
Na Malam Abdulaziz, muna jin ka.
Malam Muhammad, ni abin da ke ganin na ƙarshe zan gayi, Malam Afakalla babban malami ne.
Na'am.
Muna darajar tashi kuma muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafa mishi ya samu ci gaba. Muna darajar tashi.
Haka.
Kuma mutum ne ɗan adam, ɗan adam ne mai kuskure.
Haka.
Duk ɗan adam ba wanda bai kuskure.
Gaskiya.
Na.
Muna fatan Allah ya kawo mishi kariya da dukkan sharri da wata jaraba
Amin.
Amin.
duka Allah kare mu da shi.
Amin, amin.
Ka gane ko?
Na'am.
Ina fata ga duk mutane da ya kamata su yi mishi, ya kamata a yi mishi uzuri akan wani duka wani zato ko wani zantuka da ake yi.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Don idan aka diba addinance ma, wanda duk ya girma ka, duk irin abin da ya yi dai, duk koko duk matsayin da kuke ku da shi, ka zo ka shiga gaba ka nuna mashi da cewa kai musulmi ne, kuma ka nuna mai da musulmi ne dan uwa, wannan wurin ma wani jihadi ne ka yi. Ka gane ko?
Na'am.
To ya kamata mutane ma su yi mishi uzuri, a bar wannan duka zantuttuka mina ne dai. Kaga an ba da misali dai kala-kala wanda manya-manyan malamai sun ka samu haɗuwa da manyan yan bidi'a kuma ba tare da wani matsala ba, kuma ba an haranta ne ba. To shi ne ya kamata kawai mutane su yi mishi uzuri. Bakin shi kenan, amma kuskure a yi kuskure eh.
Mun gode Malam Abdulaziz. Allah ya saka, mun gode, mun gode, mun gode.
Shi kenan.
Allah ya saka. Jama'a, ku bar mu doki mutane guda biyu, she mu dasa aya, ku yi hankuri. Na riƙa mutanen ga da yawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a, kamar yadda muka faɗi, in za ka shigo, ka shigo, ko ka shigo da ikhlasi, ka shigo kuma kan gaskiya, kar wani ya yi son zuciya. Magana na neman sasanta wani yanda za mu fahimci malumman na suka dosa ko na mu za mu kama ciki ko so Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Ajiye sunan ki daga ina ke kiran?
Sunana Fadila H. Aliyu Golden Pen, ina kira daga Kano.
Allah ya kiyaye ki, Golden Pen. Duniya na sauraron ki, a takaita muna.
To masha Allah. Ina ta bibiyar wannan maudu'in da ake tattaunawa yau a kai, wanda ni a gare ni ma maudu'in ina ganin bai zama topic ɗin ma da za a yi magana kan kai ba.
To, dalilin Yawwa.
Misali, Malam Afakalla malami ne. Yau idan ya ga dama ya ce zai je kai ma Sheikh Dahiru Bauchi ziyara, ba laifi ba ne a addinance. Idan yau Malam Afakalla ya tashi ya ce zai je samu fastowa ne ya gaisa da shi su zumunci, ba laifi ba ne a musulunci. To dan mi wasu suke ɗaukar sunna kamar ra'ayinsu kaɗai ne sunna? Me yasa ba sa bambance tsakanin aƙida da sunna? Wannan sunna da ake magana koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Ba personal interest na wani ba ne. To da yawa suna ɗaukar abin kamar personal abu ne. Idan Sheikh Dahiru Bauchi ya yi ma Malam Sheikh Malam Afakalla abin alkhairi, ya je ya yi mashi godiya, ba abin da ya alakanta godiyar shi da aƙidar shi. Ba za ka koma gefe ɗaya ka ce dan yayi magana Sheikh Dahiru Bauchi ba yau ya fita daga cikin ahli sunna.
Ajiye, zan kin fahimci Ajiye Golden Pen. Idan kin fahimce other callers kamar su Malam Misbahu da kuma wasu callers suka ce zai yi godiyan a nisa, ba zuwan sa gidan ba. Kuma sa'ilin nan kuma ko menene ya kamata ya sai kamar Allah ne wanda ya fi da shi, ya bar tauhidin shi yayi ƙarfi, ya bar batun mutane.
Idan
She wani caller kuma ya ce Wani caller ya ce ko da ma ko da ma ya zo ya gane kamar Sheikh Dahiru Bauchi ne zai fi da shi, ya kamata ya sai in dai wannan ne ya mutu kurkuku.
Wannan gaskiya ne. Malam Saboda me zai faɗa haka? Wannan ba gaskiya ba ne ba, because shi wanda ya kirawo din, idan shine a cikin situation din, ba ma Sheikh Dahiru Bauchi ba, ko fasto ne ko Kirista tashi fitar da shi, zai fitar da shi kuma zai ansa. Saboda haka aƙidar wannan fasto din tana wurin shi, aƙidar malam tana wurin malam, ba abin da haɗa aƙidar shi da wannan aiki. Sannan matsayin malam nan mai tauhidi, malamin addini, musulmi mai majuna mu adalci, ai ya san cewa Ubangiji Allah ya fitar da shi daga wannan gidan yari.
Haka.
Ya san cewa Allah ya fitar da shi, kuma shi mai koyarwa ne da irin wannan aƙida cewa Allah ke yin abu.
Na'am.
Idan wani ya yi sanadiya ko ya shiga cikin magana an taimaka maka, ya je ya yi godiya, ba za a alakanta wannan da sunna ba. Sunna fa ba ta wani mutum ɗaya bace ba, koyawa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan wasu mutane ba sa shiri da wani, ba ruwanka kai.
Haka.
Saboda haka a daina cakuɗa abu guda biyu. Mu duka na cikin sunna aka haife mu, muka tashi cikin ta, mun san aƙida, amma hakan bai hana mu'amala da waɗanda ba aƙida mu ɗaya da su ba. Za mu mutunta su daidai mutunci.
Haka.
Sannan in suka yi abu na kuskure, mun san wannan ba kuskure ba, kuskure ne.
Wanda ma ba musulmi ba.
Gaskiya.
Wanda ba yawa to shine, amma abin da ake yi, idan kuka lura, kamar ana attacking malam ne yayi laifi, wanda ni ban ga inda laifin yake ba. Yana gidan prison da iyalan shi suna gida, da 'ya'yan shi suna gida suna jiran shi. Wannan bawan Allah ya shiga cikin magana ya ce a fito da shi. Sheikh Dahiru Bauchi ko da ba musulmi ba ne ba, ya cancanta mutumin ne ya taka mashi godiya. Zaɓin shi malam ne ya je mashi godiya ta waya, ya taka ya je mashi, zaɓin shi ne, ba zaɓi na ba, ba zaɓin masu magana ba. Saboda mutumin nan ba ni yake bauta mawa ba, ba masu magana yake bauta ba. Allah subhanahu wataala yake bauta mawa, sunna yake ma biyayya da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba koyarwa na ba. Saboda haka ni ban ga inda ma malam ya laifi ba a nan. Sai dai idan mutum zai attacking malam, personal attack ne wannan, mun fahimta, kai faɗa da malam. Amma magana Allah, malam Afakallah ban ga inda ya laifi ba ko a magana nan shine magana adalci.
Gabanin ki sauka, bari mu ji malam Mamu, mi ka fahimci cikin maganar Golden Pen, ajiya Golden Pen. To.
Magananta ai ta riga ta faɗi komai.
Na'am.
Wato mu a ka'idan mu na Ahlus Sunna, a addinin mu na musulunci, abin da ya nuna mana shine shi abin alkhairi, ko mun kankantan shi, abin girmamawa ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Na malam Jamil, muna jin ka.
Ko mun kankantan abin alkhairi abin girmamawa ne.
Na'am. A gaskiya.
Sannan mu kuma an nuna mana cewa wanda ma ba musulmi ba, kai approaching ɗin shi ta hanyar da ya dace. Fir'auna fa aka ce ma Annabi Musa idan zai yi approaching ɗin shi ya gaya mai magana mai daɗi. Ko ba haka aka ce ba? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana.
Haka.
So mutane in suna magana wani zubin, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗan ɗariƙa ne. Kilan sanadiyan zuwan Sheikh Afakallahu, kila ya fahimci Ahlus Sunna, ya bar ɗariƙan, ya dawo ya zama cikakken ɗan Ahlus Sunna, ya zama ɗan Izala ko ɗan salafiyan da suke cewa. Misali, so laifi ne? Shin idan kama ɗan uwanka ka kai mai ziyara, kuka zauna kuka tattauna, mu'amalanta mai kyau, shin abu ne mai kyau ko mara kyau a musulunci? Fasto ma musulmi zai iya kai mai ziyara.
Na'am.
Fasto ma. To balle Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Malam Mamu, ka yi hankuri Na fahimce ka, ka yi hankuri mu ji malam Jamil shi mu sauke.
Abun ba daɗi ne.
Malam Jamil, muna jin ka.
Malam Ahmad.
Na'am.
Ai wannan abu ne fa a fili. Yanzu akwai wani audio clip na Malam Awal Albani Zaria, Allah ya masa rahama.
Na'am.
Ba ma magana akan a kai ma ɗan bid'a ziyara ba, magana yake akan ɗaliban Ahlus Sunna sun bar ilimi, ga ilimi a zaure a wajen malaman bid'a, su je su ɗauki ilimin su bar musu aƙidan su, yake ishara da aje a nemi ilimi a wajen ɗan bid'a. To ba fa kai musu ziyara ba, a je a nemi ilimi a bar musu aƙidan su.
Na'am. To ku yi hankuri, bari mu ji.
Ya kawo
Ku yi hankuri mu duba mu dasa aya, ku yi hankuri. Na fahimce ka, ka yi hankuri ban kace, amma to bari mu baka sakan 2 kai ka sauka.
Eh, ba damuwa Malam Muhammad, ba damuwa.
To shikenan. Aje Golden Pen, muna jin ki, maganar ki na ƙarshe, mu doki next caller.
To shikenan malam, ni abin da zan yi jan hankali ne ga mutanen mu 'yan Ahlus Sunna. Mutanen mu na mutanen sunna, ya kasance idan za ka tsaurara, ka tsaurara abu wanda yake daidai da addini. Kar ka ɗauki personal interest ɗinka ka ringa haɗawa da addini. Saboda duk abin da ka faɗi, wallahi gobe kiyama za ka maimaita, kuma wallahi zai zama hujja a kanka. Saboda haka idan za ka kare personal interest ɗinka ne, ka fito ka faɗi ra'ayinka. Ni ina kare ra'ayina ne, amma kar ka danganta abin da sunna. Saboda gobe kiyama za ka maimaita abin nan.
Sannan su daina yanda suke tsarautawa yara su zo suna zagin malamai. Ba koyar sunna ba ne ba wannan, ba koyar addini ba ne ba, ba koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Baya wa'azi yana zagin kowa. Dan me zaka zo kana wa'azi kana zagin wani? Baya cin fuska. Kana da hujja, yan sunna muna da hujja. Ku kawo hujjoji, ku kawo hadisai, ku kawo Qur'ani, ku yi kissa, ku yi ma mutane wa'azi su fahimta, amma banda cin fuska. In kuma kuka yi wannan, wallahi wannan abin da kuka yi sai gobe kiyama kun tashi gaban Ubangiji, kuma sai kun shari'a da jama'a. Saboda haka dan Allah mu sassauta mu zuciyarmu, mu yi abu daidai da koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi.
Ajiya Golden Pen, muna godiya, Allah ya saka miki da alkhairi da very good contribution da kika bayar, Allah ya saka miki. Nan za mu doki next caller kuma mu ji. A ban ba ajiye dama ta yi magana ba. Ajiye Nasara, muna jin ki dangane da bauya Allah da ta hau. Ajiye Golden Pen, menene fahimtan ki? Dan wanke mace ne.
Eh, gaskiya ta yi maganganu masu ma'ana, kuma hakan abin da ta faɗi gaskiya haka ne. Bai kamata a haɗa addini da personal interest ba. Abin da ya sa ɗaliban dakta suke zage-zage, godiya da ya yi ga Ɗahir Bauchi bai yi ma dakta godiya ba. Wanda idan kuka lura kuma lokacin da aka rufe Afakallahu, dakta ma ai ta kan shi yake. Aƙalla ma baya nan. Kuma gwamnatin da ba yin shi take ba, ba ta yi da shi, bai ma isa ya roƙi alfarma a wannan gwamnatin ta yi mishi ba. Ɗahir Bauchin dai shi ya roƙi alfarma kuma aka yi mishi. To ni ban ga laifin Afakallahu ba dan ya gode ma Sheikh Ɗahiru Bauchi. A gaskiyar magana wannan godiyar da ya yi daidai. Ni a guri na bai yi laifi ba.
To, shikenan, bari mu doki next caller kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ba Allah, muna jin ka, a takaita muna.
Yi magana.
To shikenan, Malam Muhammadu.
Na'am.
Abin da ya faru ya faru dai.
Na'am.
Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya gaba. Yanzu abin da za mu yi, mu yanzu abin da za mu zara ido mu gani Afakallah ya za su kwashe da ɗariƙa a mambarin shi.
To shikenan.
Eh, da dai mun san tsakaninsu da ɗariƙa a mambari. Kenan yanzu daga nan kuma zuwa gaba za mu ga ya za su yi da ɗariƙa a mambarin shi. Irin na da ne ko ya canza?
To shikenan. Da ya kamata Ina gan da ya kamata ka ɓoye wanga magana mu duba zuwa kwana 2.
Eh, wannan shine kawai insha.
Da yanzu ka fito da shi ne.
A ai shi baka sani, Malam Muhammadu.
Na'am.
Ai shi Allah ya iya komai, ko baka so sai kai.
Gaskiya, na fahimce ka.
Wallahi tallahi ko baka so sai kai.
Na fahimce ka, na fahimce ka. Shi yasa wannan ne za a duba yanzu.
Yawwa. Ko da in za a baka Allah yana ji na, wallahi in bai isa ba ya ce ba zai yi ba sai yayi abinda Allah so shi ake yi.
Gaskiya ne.
Ni wallahi da ya fito daga fitowar shi kawai ya ce min, ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya gode wa Allah, ya yi sujud shukur, wallahi ya fiye je gidan Ɗahir Bauchi.
To ka sani ko ya yi wannan bayan ya kare ya je ya gaida shi, ka sani.
Eh, mu da bidiyon gidan Ɗahir Bauchi yake yawo, amma ba mu ga ba inda yayi irin wannan abubuwan da na faɗa tsakani da Allah.
Wa alaikum assalam.
Yawa, amma wancan mun gani, wancan haka ma yana nan yana yawo.
To shi kenan, bari malam.
To mun gode. Jazakallahu khair. Na gode.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Ban san wake da magana dangane da malam magana. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad. Ni ina ga wannan fa ta ne ba zai taɓa fahimtar gaskiya ba wallahi, ba zai fahimci gaskiya ba saboda yana ga kamar makauniyan ko menene a zuciyar shi ne oho. Saboda to an gaya mishi gaskiya, an gaya mishi gaskiya ya ƙi ya fahimta, to me za a sake gaya
Wai yanzu za su zora ido su duba Malam Fakalla yanzu ya dawansa zai kasance. Allah ya muna mai kyau. Bari mu doki next caller kuma mu ji.
Da na so in jefa masa tambayar da nake so da in jefa masa, Malam Muhammad.
Na'am.
Na'am, Malam Muhammad.
Na'am.
Tambayar da nake so in jefa masa, yana tunanin ko tafsirin da Malam yake na Juma'a daidai na ne ko Kitabu Tauhid, ko Kitabu Tauhid da yake, Kitabu Tauhid guda biyu yake yayi, na Fauzanul Fauzan yayi, na Imam Abdul Wahab, daidai na ne ya saka littattafan biɗa yana karantarwa, ko kuma da a ajiye Riyadus Salihin da yake yi a saka littafin biɗa, ban san me yake nufi ba. Ko kuma yana
ganin ya zura ido wai za a wai shi satellite shi na kan Malam Afakalla ya gani ya karantarwan da yake.
Ya saka da kyau don bar ci in ari bakin malam ci masa albasa. Wannan hakika ne nake da shi, ina da tabbacin wannan abu da ta faru ba zai sa Malam, dan ɗan bid'a yayi wata bid'ansa ba dole da a masa raddi na ilimi, ba na cin mutunci ba. Da a masa raddi na ilimi kamar yadda da ake musu raddi. Daɗin ai yana da alaƙa da su, tunda a cikin ƴan uwansa na jini akwai ƴan bid'a.
Na'am.
Zai kuma musu raddi kuma ya je ya gaishe su.
Ku yi hankuri, producers na turo mini wai saura muna minti, saura muna 15 minutes, ya kamata a kulle wanga shiri. Shi yasa bari mu ɗauki wani caller kuma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am, mai magana? Saman.
Abinda muke cewa ba.
Na'am.
Insha Allah ya saurari karatu ranar Alhamis.
Na'am.
Ya tsaya ya sa ido, kar ma ya daga idon shi, ya sa ido, ya kwana ya sa ido, ya saurara zuwa ranar Alhamis, insha Allah zai ji. Kitabut Tauhid za a karanta ranar Alhamis, kuma ya tsaya ya saurara.
Insha Allah. To, bari mu ji caller ga kuma.
Kaga Kitabu Tauhid kuma Raddi ne, raddi kake yi ma yan bid'a.
Assalamu alaikum caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am caller, sunanka daga ina ke kiran?
Ya suna Da'ud daga Bangkok, Thailand.
To Malam Dawud, duniya na sauraron ka, muna jin ka.
Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya.
Na'am, muna godiya, Allah ya maka fiye da haka.
Bayan wannan, amin. Bayan wannan gaskiya ban follow wato abin wato maudu, saboda yanzu na gama sallah muka yanzu muka gama sallah nan.
program to
Gari ya waye nan da safe muke yanzu ƙarfe 6 na safe kenan. Yanzu haka ina so a damin bayani kan da Allah, sannan san me zan faɗi da Allah kaji.
Malam Dawud, wanzu a taƙaice za mu yi maka uzuri, shi yasa tattaunawan da ake yin shi ne, Malam Afakalla ya dawo daga kurkuku. Malam Afakalla ya dawo bayan zuwan sashe muka gani wasu malumma da almajirai ana yi masa wasu kalamun da a fahimtar mu kaman ana zagin sa ko kuwa ana ci masa mutunci. She ya kawo muka yi bibiya, Isha FM muka bibiya, muka samu wasu da suke kusa da Malam Afakalla, muka ce su ba mu labarin me ke faruwa ne, domin an gan video Malam Afakalla gidan Sheikh Tahir Bauchi, aka gan pictures kuma sa'ilin nan aka ji kuma bayan Allah kuma da yake tare da su jiya, yau sun zo suna yi masa raddi da zage-zage. To bayan Allah da ke tare da ni kuma su yi bayani cewa wai ƙoƙarin da Malam Sheikh Tahir Bauchi ya yi shine ya yi ƙoƙari wurin kiran gwamna ya ce a sake jikansa, shine Malam Afakalla. Gwamna ya ce ya ji zai yi ƙoƙari, she aka duba aka sake shi Malam Afakalla. Malam Afakalla ya ce to tunda haka nan ne, bayan godiya ga Allah, ya kamata ya je ya gode masa.
Ya kai mai ziyara.
Ya zo na. To wannan yasa wasu suka ce a'a, ba daidai ba ne. Cikin college kuma wasu suka ce ko da ya gode ma ya gode daga nisa, bai kamata ya je gidan ba. Wasu kuma suka ce a'a, rusar da dawan yan wasu malumma ahli sunna ne da Malam Afakalla ya yi, har yana zuwa gidan Sheikh Tahir Bauchi yana gode masa. Wasu suka ce a'a, Malam Afakalla ya karɓi tarika. Wasu kuma suka ce a'a, ba tarika ya karɓi ba, shi godiya ya je. To bayan Allah da ke tare da ma ko waɗanda suka rake Malam Afakalla zuwa wannan gidan suka yi wannan bayani. A taƙaice abin da zan yanka ya maka kenan.
Ok, ta yanzu ni gaskiya na saurari Dr. Idris lokacin da ya fito. A ranar da ya fito an mai tambaya game da shi wato talibin shi Afakalla. Ya ce wai Dokta, na ji na magana, ya ce wai ya yi maya shugaban 'yan sanda magana za a fidda shi. Ya ce Afakalla zai fito. Ya yi mai shugaban, wato shugaban 'yan sanda da ko waye, wai ya musu magana. Ya ce ranar da yake holiday shi sa ba da, amma in holiday ya ƙare zai fito. Wannan na ji wannan ga bakin Dr. Idris. Shi sa ni I don't know, ba tabbas Malam Tahir Bauchi shi ne ba da order aka fidda Afakalla.
Ga Ga mutane saya.
Ɗaya kenan. Ina zuwa, ina zuwa.
Saya, saya. Ga mutane biyun da suna kalla, suna tare cikin waɗanda aka te wurin. Bari da ya yi maka bayani me yasa suka te gidan.
Bari in gama tukuna, ya so daga baya shi sai bayanin shi.
To shikenan.
Aha. To yanzu me ke nuna cewa kamar ba Dr. Idris ne magana aka fidda shi ba, Tahir Bauchi ne.
Tambayan farko.
Ɗaya kenan. Yawwa, sannan kuma na biyu kuma, lokacin da bayan ya fito, kamun ya kai ma Tahir Bauchi ziyara, me zai hana tukunna ga malaminka wanda ya karatar da kai, kai ma kana magana kullum ka ce wai malaminka ne, sannan kuma ubanka ne kuma, shine wa Dr. Idris ko? Me zai hana kamin ka je ka kai ma wancan ziyara tukunna, me zai hana saboda Allah ka ba wato kai ma wannan ziyara tukunna, saboda wannan kai da shi akidan ku ɗaya, malaminka ne shi karatar da kai tukunna, me zai hana kai mai ziyara tukunna kamin ka kai ma wancan ziyara? Akan haka ni ban kore cewa kamar a da kai wa Tahir Bauchi ziyara bai kyauta ba, a'a, wato ni ban kore wannan. Wannan ba laifi ba ne idan wani malamin ahlus sunna ko wani ɗalibin ahlus sunna ya kai wa ziyara wani, wato ga wani malamin bid'a, wannan ba laifi ba ne.
Wannan ka kawo wani point kenan, me zai hana ya je ma malaminsa ziyara gabanin ko kuwa gabanin ya je godiyan? Menene?
Eh, saboda yauwa, saboda ni na ji malamin shi ya ce da aka tambaye shi game da shi Afakalla, ya ce wai zai fito kwanan nan. Ya ce yau ma, wato yau ma da yake yau ba aiki, shi yasa ya riga ya magana amma zai fito. Ya ce ya yi magana da shugaban mene ko shugaban sanda da kowa, ya ce ya riga ya magana, sun gama komai, zai fito. Wannan na ji wannan ba ni ya.
Na'am. Mutane Yawa, mutane da yawa an ji wannan.
Na ji wannan ga dokta. Okay, then bayan ka zo din, saboda Allah me zai hana ka muka kai mu wancan ziyara tukunna fa? Ga malamin ka fa wanda karatar da kai. Sannan kai ma kanka makana magana kan cewa eh, malamin ka ne, sannan kuma ubanka ne kuma.
Na'am.
Hisa ni nan gaskiya ina ga Malam Afakallah bai kyauta nan ba.
Na'am.
Wannan gurin gaskiya bai kyauta ba. Amma sannan ni wato kamar da nake magana ce da kai, ni ba zan kore ziyaran da ya kai wa Malam ta rubuta ba, a ban kore wannan. Wannan ba laifi ba ne. Ka gane ko? Amma kamin ka kai mai ziyara tukunna, me zai hana ga malamin ka tukunna wanda ya karantar daga, sannan kuma shi wato ga bayanin shi, dalilin shi yasa ka fito shi wannan malamin kan nan. Shi yasa ni ban gane lamarin ba gaskiya, ban gane lamarin ba wallahi.
To bari
So complicated.
Yeah, so complicated gaskiya. Bari mu ji wurin Malam Jamil gabanin mu je kan Malam Walid. Malam Jamil, ka ji tambayan da Malam Dawud ya yi is very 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 complicated, kuma tambayansa kuma there's a fact in it, kamar yawwa, in dai kowani ne ya taimaka ma Malam Afakalla, Malam Afakalla ya fito. Yawwa, to menene me ke hana shi zuwa wurin malaminsa gabanin ya je gaida waɗanda suka taimaka mishi, me ke hana yin haka?
Eh, a zahirin gaskiya kowa ya san abun da ya faru. Duk ba wannan karon ba ne ake kama malam, yana zuwa gurin DSS, yana zuwa gurin 'yan sanda, duk wurare da dama ya jajje. A galiban duk yadda ya saba, duk inda aka gayyace shi, wani lokaci ma kafin ya dawo gida, kafin ya dawo majalisi masallaci, dan ya zo masallaci kafin ya je gida, kafin ya zo masallaci sai ya fara zuwa can tukunna. Majority duk kama shi da ake, sai wannan karon aka samu wannan matsalan bai ziyarce shi ba. Kuma abu ganin da ya jawo akwai, aka ce an ja layi tsakanin na ja layi, to an ja layi, mu zo mu tsallake layin a samu matsala kenan, ko ba gaskiya ba? Kuma maganan da aka yi mu mu wannan ba, ni dai abun da ya bayyana mana a zahiri, Juma'a an dawo aiki, ranar Monday kama ni ina kotu, alkali ya zauna ya hau kan wannan kes ɗin, aka tattauna alkali da lauyoyi, aka ce sai ranar Alhamis a dawo. Ranar Alhamis tukunnan da aka dawo aka ba da belin malam. Abun da ya faru kenan.
To yanzu inda aka zama aka yi wannan zaman da Da alkali ko kuwa da shi wanda malam ya ce kamar ana duban yadda za a yi a fidda shi, da shi aka yi wannan zama aka daidaita kamar za a fidda shi ranar Alhamis?
Da a shi wannan kan ai a ranar da aka zauna dama ranar Monday kenan, lauyan shi malam ya ba da application nasa na neman beli da wane ne.
Malam wa? Malam wa?
Eh, Malam Afakalla.
Lawyer Malam Afakalla, okay.
Eh, lauyansa, a lauya, eh, lauyansa dan uwa ba dan uwansa ne ma.
Okay, Malam
Dan uwansa ne, yana matsayin kamar babbansa ne, eh, shi ya tsaya masa fi sabilillahi tsakanin da Allah.
To yanzu Yanzu in ka faɗi haka nan kana koran wanda mu muka ji kenan. Mu mun ji kamar yadda Malam Dawud ya ce an ce an yi magana kaza kaza za a fidda shi cikin kwanakin ga domin holidays. Shi yasa ni ba ya an fidda shi ba.
Yau mu ma mun ji wannan magana ko mun ji daɗin wannan magana. To amma mun yi murna ma domin ni ranar Monday ma da zan fita har ina cewa yau kan za mu je mu dawo tare da malam saboda an dawo aiki. To da muka je muka samu saɓanin haka. An yi aiki har an zauna a kan kesin ranar Monday, aka yi adjustment ɗin kes zuwa ranar Alhamis. Kaga Monday, Talata, Laraba duk akwai aiki. Ka fahimci saƙon?
Na'am. Yanzu Malam Dawud, na fahimce shi yana so ya ga menene tabbas da ke gwada kaman Malam Sheikh Tahir Bauchi shine sanadiya.
Tabbas wannan maganan da ya yin, Allah shi ya bar ma kansa sani, shine masanin gaibi. Amma mu abun da ya bayyana mana a zahiri, gwamna ya zo ya kai ziyara gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yake faɗa masa ka sake mun jika na, yace mun ji da a sake da an gama baba. To abin da ya bayyana a zahiri, saboda akwai wanda aka yi abun a gabansa shi ya tabbatar da haka.
Malam Dawud, ban san ba ko kana da wani tambaya gabanin mu dasa aya.
Eh, kuma kaga
Okay, kaga
duk wanda Man Dawud, duk wanda da a yi magana da shi akan kes ɗin ƙasa yake da mai girma gwamna, saboda mukamin ma gwamnan ne ya bashi. To ga wanda direct da gwamnan ya yi magana kuma gwamnan ya amince. Abun da ya bayyana mana a zahiri.
To ni kan ni wato ni a guna abin da ya bayyana garin shine na ji kalaman dokta ran da ya fito ana mai tambaya game da Afakalla. Yace zai fito kwan, ya ce da yau ma ya kamata ce ya fito. Amma ya bar, wato ya bar al'amarin shi, wato yana, ka gane ko, yana wurin shugaban 'yan sanda, abin da ke ciki zai fito insha Allah. To wannan in ma dokta ne ya wato yasa ya fito, in ma ba shi bane, me zai hana bayan ka fito ka je ga malamin ka tukunna wanda ya karantar da kai fa? Kuma sannan kai kanka kana ga cewa kamar malamin ka ne, uban ka ne, me zai hana ka je ga shi tukunna saboda Allah ka kai mai ziyara wa wannan wancan malamin tukunna? Sannan kuma shi wancan malamin kuma ya san cewa kamar shi da wannan malamin kan ba sa shiri. Kaga wannan ba daidai bane wannan.
Shi yasa a taƙaice
Ba daidai wannan kuskure ne.
Bai kamata ya je gaida shi wanda ya fahimci kamar shi sanadiyan shi aka fi da shi, bai kamata ya te kenan ba.
Ai na ce da kai ba ni ban kowar wannan fa, ban kowar wato ziyarar shi zuwa ga wato je ga ya rubuci a ban kowar wannan ba. Ka gane ko? Amma kamin ya je wurin tukunna, ka gane ko, wannan malamin ka ne shekartar da ka, sannan kuma muna ji cewa kamar wai shi ya sa ma, wato dalilin shi yasa wai ka fito, ka gane ko, yadda muke ji kenan fa. Sai sa akan haka in ma ba shi bane ma da ka fito tukunna, malamin ka ne, kana faɗi baki ka cewa kamar malamin ka ne sannan ubanku ne kuma, me zai hana tukunna kai mai ziyara tukunna? Ya zo ka je ka yi shawara, ya zo ka je wani lokaci ba kan ka je ka ga iya wato zai baka wasu shawarwari kuma ya ƙara. Amma ba kai wannan ba, ka fita iskan shi, ka je wato ka je ka ga wanda shi da shi wato akwai adawa tsakanin su. Akwai kuskure nan fa.
To shi sa kuskuren shi ne rashin zuwa wurin malamin sa gabani ya je wurin ko?
Wannan kuskure ne wannan. Of course, of course, of course.
Na'am.
He has to do that.
Kun fahimci maganar Malam Dawud.
Na fahimce shi. To sai dai ɗazu bai wannan ba, ai akwai maganan da na yi na Shehul Islam Ibn Taymiyyah tsakaninsa da almajirinsa Ibn Al-Qayyim da kuma ɗan bid'a na Ibn Makhluf, abin da ya faru a tsakaninsu.
A'a, ziyarar dan ba laifi ba ne. A'a, ziyarar shi ba laifi ba ne. Wato je kai mai ziyara, wannan ba laifi ba ne. Ni ba na kore wannan, ka gane ko? Amma na farko tukunna, malamin ka fa kace fa sai kartar da kai fa, sannan ka ce kuma ubanku ne kuma, ko ka ce ubanka ne, ka gane ko? Wato ka roke shi, wato a mahaifinka, sannan kuma sannan malaminka ne, ka gane ko? A shi ma lokacin shi kuma yana cikin, wato yana ta kanshi ma lokacin, ka gane ko? Shi doktan da kanshi yana ta kanshi lokacin, ka gane? Amma duk da shi, ran da ya fito aka bai tambaya game da kai, ya ce a yayi magana zai fito, ba da ba yau wace ba dan yau ba aiki ba, da ya fito yau. To kaga wannan, there is something.
To Allah ya daidaita.
Akwai wani abu. Yeah, so complicated, so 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 complicated, wallahi so complicated. Ni shi ne ban gane ba, ni shi ne ban gane ba gaskiya.
To yanzu bari mu je na gaba. Gaskiyar maganan ka, ni ma nan na ra'ayi da maganan ka, Malam Dawud. Me ke hana wurin?
Assalamu alaikum.
Okay.
Yawa Allah.
Amma
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, eh, mun ji maganganunsa, ni na ji bayani shi, na fahimci inda shi wannan ɗan uwa da ya kira ya dosa. To sai dai kuma bai faɗa abin da doktan ya faɗa a gaba ba. Ya kamata da wannan ma sai ya kawo ta.
Na'am.
Ba ma jin shi, layin shi bai da kyau.
Ya kamata da sai karasa duka magana, sai karasa magana, sai alƙalanci da kanshi.
Wani abu ne aka karasa?
Eh, maganar malam daktan ba ya kamata sai ya karasa duka. Bayan ya yi wannan magana, sai kuma me ya ce a gaba, sai ya ƙara, idan ya karasa abin da daktan ya faɗa tukunna, sai ya ce to gashi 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 gashi.
Malam Dawud, wai bayan an ce za sake
Ni ban ji abin da faɗi ba. Me ya faɗa?
Me to wai ka tunasar da shi.
Eh, ke to bai ji kaset ɗin ba, amma kuma ya riga da ya gama yin magana.
A ina nufi a ina nufi ba na jin ka da kyau, shi nake nufi, ba ni ina nufi ba na jin ka da kyau.
Shi malam da
Layin ka na yankewa.
Kana ji na?
Malam Ahmed, okay, Malam Ahmed, explain me ke nufi, me ke nufi, me faɗi, ka explain me.
Wai wurin da ka ji kaman cewa malaminsa ya ce za a kokarta domin an je holidays ko kuwa ana hutun na, shi yasa ni ba fit da shi ban ba ka ban da an fit da shi. To wai bayan ya yi wannan magana zuwa gaba ya kuma yi wannan magana, me yasa baka karasa wannan magana ba? Kaman akwai full magana.
A'a, ni wanda na ji kenan, saboda ran da ya fito kenan fa.
Yawwa, wai wuri kan wannan guda gudan nan nawa ne, amma yana so ya gwada kaman ba akwai complete magana.
aka tambaye shi.
Complete, amma ka kama ɓangare ɗaya, ka bar wani ɓangare.
A'a, to ni a'a, no, wanda na ji kenan gaskiya.
To Malam Walid,
Yau wani shi na ji. In ma yayi wani magana daban, to kila wannan ba sau, amma ni wannan na ji kenan.
Wai wanda ya ji kenan.
Yawwa, shine shi yasa in akwai magana ya yi mana karin bayani.
Idan ya ji full
To in ji Malam Walid wai bai da wani maganan da zai kara kan wannan, amma ka yi ƙoƙari ka ji full cassette nan, ka ce ka yi alkalanci.
A to ai sai kamar karin bayani ai ko sai kamar karin bayani, kila ni gaskiya ban ji ba.
Malam Walid, in akwai wani karin bayani ka yi masa a taƙaice.
Iyaka wanda na ji kenan, iyaka wannan shi
Sai ya yi alƙalanci kawai, kar ma ya nima ya ji full, sai ya yi alƙalanci da kanshi.
To Malam Dawud, bari mu duba mu doki wani kwala ya kai hankuri. Za mu dasa
Okay. Allah kyauta, okay, assalamu alaikum.
Contribution ne insha Allah. Jama'a ku yi hankuri, ba mu ya mu doki callers da yawa domin mutane ana da yawa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji abin mamaki, an ji yacca tattaunawa ta kasance tsakanin ɗaliban Afakallah da kuma ɗaliban Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ziyarar da Afakallah ya kai wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a yayin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sa baki gwamnatin jihar Bauchi ta fitar da Afakallah daga kurkuku, wanda almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi suke ganin cewa bayan dawowar Afakallah kada ya yadda da cewa wai Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya sa aka fitar da shi daga kurkuku, kawai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Allah ne kawai ya fitar da shi ba wani ba da sauransu, inda suka ce suke nuna cewa ziyarar da shi Afakallah ya kai wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ma abu ne wanda bai dace ba, ba daidai ba ne, inda su kuma ɗaliban Afakallah suka nuna cewa abu ne mai kyau, ya halatta. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Afakallah ya gano gaskiya, saboda irin wannan hanyar da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ɗaura mutane a kai na cewa ba za a ziyarci wani musulmi ba mutukar baya tare da irin fahimtar su Dr. Idris Dutsen Tanshi ba, inda Afakallah yayi da almajiransa suka nuna cewa wannan sam ba koyarwar sunna bace ba, hanya ce ta ɓata da sauran da abubuwan da aka tattauna. To Allah ya kyauta, Allah ya ci gaba da ganar da mu gaskiya, ya ci gaba da ɗaura mutane akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.